Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Humaira ke cewa ke uwa ce a gare ni. Ina so ki kasance da ban addu'a a duk inda kike. Mahaifiyarta kasa shimfiɗa dardumar ta yi ta fita waje, tausayin Humaira ya cika ta. Ta san tabbas Humaira ta yi nadama, domin kuwa tun daga kan kalamanta za ka gane haka. Murmushi Humaira ta yi tare da wasu hawaye masu matuƙar ɗumi da suka sauka a kan idanunta. Alƙur'an ɗin da ke kusa da ita ta janyo ta fara rera ƙira'a cikin muryarta mai daɗin sauraro. Khadija ce ta fara buɗe idanunta a hankali tana ƙoƙarin tuno abin da ya faru. Bayan ta tuna abin da ya faru, ta tashi a zabure tana kiran Kishwar, "Please kar ku ce min ya mutu." Kasa tashi ta yi ganin akwai abu a hannunta. Mahaifiyar Kishwar ta fara gani tana mata murmushi, sai kuma mahaifiyarta da Aulad. Cike da rauni ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Mom ya rasu ko?" Shiru ta yi mata ba tare da ta ba ta amsa ba don ta rasa gane abin da Khadija ke nufi. Aulad ne ya zo inda take ya ce, "Mommy na, ya jikin?" Girgiza mishi kai kawai ta yi alamun lafiya ƙalau. Mahaifiyar Kishwar ce ta zauna inda Khadija take ta ce, "Daughter, please ki yi haƙuri da abin da ya faru. Sharrin shaiɗan ne, kuma na san komai a halin yanzu Kishwar ne ba shi da gaskiya." Cike da ƙaguwa Khadija ta girgiza mata kai alamun komai ya wuce. Ita burinta ɗaya shi ne a faɗa mata halin da Kishwar yake. Idanunta ne suka yi rawar da idanu ta ce, "Mama, ina baban Aulad?" Murmushi dai ta ce, Kishwar ne ya riƙo hannunta ya ce ki kwanta ki huta saboda na san kina cikin halin buƙatar hutu. Sauri ta yi ta waigo bayanta ta gan shi yana mata wani irin shu'umin murmushi, kunya ce ta kama ta. Ta yi saurin cire hannunta cikin nashi, kanta a ƙasa ta koma ta kwanta da rufe idanunta tana faman yin murmushi. Mahaifiyarta murmushi ta yi ta ja mahaifiyar Kishwar suka fita daga ɗakin. Kishwar ganin sun fita daga ɗakin, ya yi saurin matsawa kusa da Khadija, cikin daddaɗar muryarsa ya ce, "Ya jikin?" Murguɗa mishi baki ta yi idanunta a rufe ta kasa ce mishi komai. Murmushi ya ɗago ta ya ce, "Ki buɗe idanunki mana, na ga kyakkyawar fuskarki, kin san na yi missing ɗinki." Murguɗa baki ta ƙara yi ta juya mishi baya ta kwanta, murmushi shimfiɗe a fuskarta. Kishwar ya ce, "Idan baki tashi ba kin san halina tas, wallahi zan iya hawa gadon mu kwanta tare. Kin ga mama sai ta zo ta ganki ta tabbatar wa kanta cewa kin gaji a kai ki gidan mijinki." Ture shi ta yi saura kaɗan ya faɗi yana dariya. Kakkaɓe jikinsa ya fara yi ya ce, "Ai dole Dr. Hamza ya zo ya ba mu sallamar mu, yau a gidana za ki kwana." Tashi ta yi ta jingina da fulo tana mishi hararar wasa ta ce, "Ba inda za ni, gidanmu za ni." Murmushi ya zauna gab da ita ya fara yi mata salonsa mai hargitsa duk wata ‘ya mace. Tuni Khadija ta fara fita daga hayyacinta, cikin wata irin murya ta ce, "Please baban Aulad, ka bari mana. Ka san a asibiti muke kuma su mama za su iya shigowa. Ga Aulad shi ma ya fita, any moment zai iya banko ɗakin nan." "Uhum" kawai ya ce mata, yana faman shinshina gashinta wanda ya ji gyara. Ƙamshin mayuka kawai yake yi. Cikin wata mayaudariyar muryarsa ya ce, "Za ki bi ni gida?" Idanun Khadija a lumshe suke ta ce, "Um." Light kiss ya mata a kumatu ya matsa daga wajenta yana mai da numfashi. Kallon ta yayi da sexy eyes ɗinsa ya ce, "I miss you." Khadija bata san lokacin da ta ce, "Me too." Wuri-wuri ta yi da idanu, abin har sai da ya ba Kishwar dariya. Anam kallon Tahir ta yi cike da so da kulawa ta ce, "Please yaya, ka yi haƙuri da kayan nan sun yawa. Haba, wannan list ɗin is too much." Murmushi ya ce, "Haka nake so my Anam. Ni dai ki rubuta duk abin da na saka ki." Make kafaɗa ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, wallahi akwati guda 12 is okay. Me na ƙara shida?" Tahir ya ce, "Kin fi ƙarfin 12 kuma ina da halin da zan miki ko guda 30 ne. Mene ne a ciki don an ƙaro guda shida?" Anam cike da shagwaɓa ta ce, "Ni dai Allah ya isa haka. Daddy na fa ya min akwati, haka ma mom. So kake in rasa inda zan zuba kaya?" Ta ƙarashe maganar tamkar za ta yi mai kuka. Tahir ya ce, "I'm very sorry. Ki yi abin da ya dace." Murmushi dai ta ce, "Ina fatan ran ogana bai ɓaci ba." Ƙayataccen murmushi ya mata ya ce, "In har ina da ke, da yardar Allah raina ya bar ɓaci." Cike da jin daɗin kalaman Tahir ta ce, "Yes, that is my husband."
Murmushi Tahir ya ce mata, saura kwana nawa? Anam rufe fuska ta yi ta ce, saura 5 days. Ta faɗa tana murmushi. Tashi Tahir ya ce, za ki yi bayani ne? Shiru ta yi tamkar wacce ruwa ya shanye. Ta rasa me hakan yake nufi, kusan kullum in ya zo sai ya faɗa mata haka. Make kafaɗa ta yi irin ko a jikinta ɗin nan ta ce, ko ma mene ne, very soon zan gane hakan. Fuska ta shagwaɓe ta ce, har za ka tafi? Tahir ya ce, kai yanzun fa na kai wajen 4 hours da wani abu a nan, ki yi haƙuri, ranar Thursday ina nan zuwa. Ban so na takura miki ne, na san ke ma kina cikin hidima. Anam kanta a ƙasa ta ce, ya maganar party da kuma pre-wedding picture? Murmushi Tahir ya ce, har ga Allah Anam ba na son duk waɗannan bidiyoyin, amma na ga alamun kina so. Za ki iya yi, but ki yi haƙuri, ba zan samu halartar ko ɗaya daga ciki ba. Pre-wedding pictures kuma na miki alƙawarin a satin da aka kawo min ke a satin za mu je duk gidan hoton da kike so. Mu je mu yi, amma gaskiya not now. Ba haka Anam ta so ba. Cike da sanyin gwiwa ta ce, shi kenan, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Tahir ya ce alkhairin kenan. Sallama suka yi, Tahir ya kama kanshi. Anam tana ganin ya tafi ta fara bubbuga ƙafa a ƙasa tana faɗin, wallahi yaya ka kwafsa ni, sai ka ce ba auren soyayya za mu yi ba. Kwafa ta yi ta shiga ɗaki ranta sam babu daɗi. Afnan tana zaune hannunta riƙe da cup tana shan tea ta ga Taufik yana shiryawa. Taɓe baki ta yi ta fara waƙa, aikin banza aikin ɓir. An ce ba a son mutum amma shi ya nace. Wani so yake a yi mishi dukan mutuwa. Taufik murmushi ya ce, ƙaryar banza kawai, yarinyar da ba ta da mashinshini dan ta samu zan taimake ta ta dawo ɗakinta. Ai wallahi duk randa ta dawo gidan nan sunanki sorry, don kullum sai mun kashe bulb mun kulle ƙofa kina mana gadi. Har sai ta yi ciki zan haƙura. Ke fa shekarar ki nawa a gidan nan ko ɓatan wata ba ki taɓa yi ba. Sai dai ki ci ki yi kashi. Ya faɗa murmushi shimfiɗe a fuskarsa. Ai kamar ya kunna wa Afnan batiri ta ce, iye sannu, sannu butulu. Ni za ka faɗa wa haka? Ka ce min ba na haihuwa? Ni za ka faɗa wa ba ka haihuwa? Ni za ka ce sai dai na ci na kashi? Ka manta kai ne mai yin cikin? Me yasa ba ka sa min ɗa na haihu ba? Sai dai ka saka min lalataccen sperm ɗinka. Ka yi zuciya ka yi min ciki mana. Tana gama faɗin haka ta tashi ta bashi waje tana faman bambami. Taufik tsayawa yana yi wa Afnan kallon mamaki. Adifatullah ta rasa yaya za ta yi da Aslam, domin kuwa yau ya tabbatar mata da cewa yana nan yana jiran amsarta. Shiru ta yi tana faman saƙawa tana warwarewa. Tun da ya kira ta yana hanya hankalinta ya tashi, ta rasa yaya za ta yi da shi, tuni ya yanke shawarar faɗa mata gaskiyar abin da ke ranta. Shiryawa ta yi tana jiran zuwansa. Taufik girgiza kai ya yi ya kama hanya ya tafi gidan su Adifatullah. Don yana tunanin abin da zai ma Afnan, domin kuwa ba ƙaramin raina sa ta yi, dole ya ɗauki babban mataki a kanta. Yana fakin a ƙofar gidansu ya hango wata haɗaɗɗiyar mota. Tsaki ya ce, wani don ne kuma ya zo wannan ghetto area ɗin? Shiru ya yana tunanin wa zai aika ya kira masa Adifatullah. Adifatullah ta cancaɗa kwalliya ta saka kayanta masu jan hankali, gabanta sai faman faɗuwa yake. Tana tunanin yadda za ta fuskanci Aslam. Aslam sai murmushi yake yana faman gyara rigar jikinsa. Yaran da ya aiko ne ya zo ya ce an ce ka shigo ciki. Cike da annashuwa da farin ciki Aslam ya fito daga cikin motarsa. Murmushi shimfiɗe a fuskarsa ya doshi gidan. Taufik zabura ya yi ganin Aslam ya shiga cikin gidan su Adifatullah. Yana ƙarewa Aslam kallo cike da kishi da kuma zargin abin da Aslam ya zo yi gidan su Adifatullah. Ya ce, Aslam Ibrahim Mai Dollars, mai ya zo yi gidan su faƙiran nan? Me haɗinsa da gidan? Ta yaya matashi attajiri zai tako wannan ghetto area ɗin? Idan ba zan manta ba mahaifinsa ogan mahaifina ne sosai, domin kuwa babban yaron Alhaji Ibrahim Mai Dollars ne ogan mahaifina. How? Ta yaya ma hakan za ta faru? Naushi ya kai ma iska yana faman yin huci cike da zafin nama da kuma kishi. Taufik ya nuna gidan su Adifatullah. Adifatullah sai faman murmushi take yi tana faman sadda kanta ƙasa. Kallon ta yana murmushi ya ce, yau kuma babu gaisuwa ko? Adifatullah cike da jin kunya ta durƙusa ta gaida shi tana faman rufe fuskarta. Murmushi Aslam ya yi domin kuwa kunyar Adifatullah ba ƙaramin burge sa take yi ba. Cike da jin kunyar ta tashi ta nufi kan center table don zuba mishi drinks. Aslam gyaran murya ya ce, na fi son na fara cin daddaɗin girkin ki before na sha kowane irin drinks. Murmushi ta ce, an gama ranka ya daɗe. Buɗe kular ta yi, ƙamshi ya doki hancin Aslam sai faman lumshe idanuwa yake. Taufik yana shiga zauren gidan ya hango ɗaki a cikinsa. An saki labule.
Hakan ne ya ba shi tabbacin da suna cikin ɗakin. Cike da gadara da zafin kishi ya banka labulen ba tare da ya yi musu sallama ba. Adifatullah ganin kamar an cillo mutum cikin ɗakin ya sa ta tsorata matuƙa. Ganin Taufik ne ya sa ta mamaki ba ɗan kaɗan ba. Tambayar kanta kawai take yi, mai ya kawo Taufik daidai wannan lokacin? Taufik ne ya katse mata tunaninta ta hanyar cewa, ke, ki fito, ina son yin magana da ke, sauri nake, ina so zan je wani waje mai matuƙar muhimmanci. Adifatullah tsayawa ta tana kallon ikon Allah, waigawa ta cikin ɗakin ta ga ita kaɗai ce, mace babu wata. Hakan yana nufin da ita yake kenan. Kawar da kanta gefe ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba. Ɗaukar plate ɗin abincin ta yi ta nufi inda Aslam ke zaune. Wayarsa ya ciro yana faman dannawa tamkar bai san da wasu halittu a ɗakin ba. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta ce, Hubbi, ka ajiye wayar ka cika min wannan ɗan ƙaramin tumbin naka da abinci mana. Zare wayar ta yi daga hannunsa tana wani yi mishi wani irin kallo mai tafiyar da duk wanda ya tsaya yana kallon ta. Aslam bai san lokacin da ya bi umarninta ba. Ba tare da ɓata lokaci ba ya fara cin abincin da kanshi. Ita kuwa Adifatullah ta ajiye masa wayar kusa da shi cike da daɗin murya ta ce, takura kanka, why not ni ne feeding ɗinka? Murmushi Aslam ya ce, duk wanda zuciyarki take muradi. Karɓar cokalin ta yi da wani irin salo ta ɗebo abincin kenan za ta ba shi. Ta ji an kaɓar mata da hannunta. Cike da zafin nama ya ɗaga hannu zai mare ta, Aslam ya yi wuf ya riƙe hannun yana faman girgiza masa kai. Cike da izza ya ce, ina kyautata zaton ba ka taɓa kwana cikin cell ba ko? Ina mai tabbatar maka wallahi ka kuskura ka taɓa min ita za ka tafka babban kuskure a rayuwarka. Ina shawartar ka da ka yi gaggawar barin wajen nan tun kafin ka yi da na sanin zuwa wajen nan. Sakin hannunsa ya yi ya maida hankalinsa wajen Adifatullah da ta yi shiru tana tunanin wani abu. Dariyar Taufik ce ta dawo da shi daga hayyacinsa cike da gadara da cin mutunci ya ce, akan wannan abar kake ƙoƙarin tozarta ni? Shin ko ka san bazawara ce ta taɓa yin aure kuwa? Kuma ka san ko wane ne tsohon mijinta kuwa? Ka zo ka liƙe ma ragowar wani a matsayinka na saurayi ɗan gayu? Aslam ne ya saurin katse shi da cewar ko da aurenta 50. Aslam ne ya saurin katse shi da cewar ko da aurenta 50 ni na ganta kuma na ce ina so. Kuma kana faɗin ragowar wani ban damu da hakan ba kuwa ragowar mahaukaci ce ita. Cike da ɓacin rai ya nuna sai ya ce, ka bar ɗakin nan domin kuwa ban ga alamun hankali a tattare da kai ba. Ka ɓata min rai yanzu wallahi kai kuka da kanka. Ko da kai ɗan wane ne. Taɓe baki Taufik ya ce, yanzu kuwa zan fita domin kuwa ban ga amfanin zama da wannan abar ba. Ya faɗa yana nuna Adifatullah. Ba tare da ɓata lokaci ba ya bar ɗakin ya koma motarsa. Yana mai da numfashi, lallai akwai babban aiki a gabansa. Saboda kuwa ya ga Aslam ya yi nisa a kan soyayyar Adifatullah. Shi kuma ya yi imani idan har bai samu Adifatullah ba to tabbas sai ya mutu murus. Abubuwa da ya aikata mata ne abin ya fara ba shi haushi. Da kuma da na sanin yin hakan don baya tunanin ta haka Adifatullah za ta so shi. Ƙirjinsa ne ya ji ya fara yi mishi zafi. Hannunsa ya saka ya danne yana faman lumshe idanuwa. Tun da Taufik ya fita a ɗakin ya tsit Aslam ya rasa me zai ce ma Adifatullah. Dan tunda ta duƙar da kanta ƙasa har yanzu ba ta ɗago ba. Gyaran murya ya ce, please ki manta da wancan, ki tashi mu yi magana da ke, ni wallahi ban ɗauki maganarsa a ta masu hankali ba. Shiru Adifatullah ta yi ta kasa ɗagowa ta kalli Aslam. Aslam matsawa ya yi kusa da ita ya ce, don girman Allah ki ɗago ki saurare ni. Adifatullah ɗagowa ta yi tana kallon Aslam. Aslam ganin yanayin Adifatullah ya sa hankalin shi mugun tashi. Fuskarsa ta yi jajir saboda kukan da ta yi. Bai san lokacin da ya matso gab da ita ba ya kama hannunta ya ce, please Adifatullah, menene haka? Me yasa za ki ɓata kyakkyawar fuskarki da hawaye a kan wani can daban? Don girman Allah ki yi haƙuri ki manta da komai. Ai kamar ya ce ta ƙara volume ɗin kukanta. Fashewa ta yi da kuka ta ce, me na yi masa? Me na tsare masa a rayuwarsa? Shin ka san ko wane ne kake cewa na manta da komai? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.